Shin kana rubuta prompt amma AI baya baka abin da kake so? A yau zan nuna maka kuskurenka da kake yi da yadda za ka gyara.
Kuskure na farko shine prompt ɗinka ya yi gajarta sosai. Misali, ka rubuta kawai "Make me a man in an office." Bari in nuna maka yadda za ka gyara wannan prompt. Maimakon ka ce kawai "Make me a man in an office", ka ƙara bayanai kamar mutum, wuri, kaya, abin da yake yi, lighting. Kuskure na biyu shine ka san abin da kake so a zuciyarka amma ba ka bayyana shi wa AI ba. Misali, ka ce "Create a beautiful", amma wace mace, a ina take, me take yi, kuma yaya kake son hoton? Kuskure na uku shine ka cika prompt da abubuwa da yawa amma ba tare da tsari ba. Misali, ka haɗa mutum, wuri, kaya, camera, lighting da style gaba ɗaya cikin jumla mai. Kuskure na huɗu shine ka manta da camera angle. Idan kana son close up, medium shot ko wide shot, dole ka faɗa wa AI, saboda camera angle yana canza yadda final image ɗinka zai. Yaya za ka gyara shi? Ka raba prompt ɗinka zuwa sassa. Fara da subject, sai action, location, camera, lighting da style. Tuna, prompt mai kyau ba wai dogo kawai ba. Abin da ya fi muhimmanci shine ka bayyana abin da kake so, ka tsara shi da kyau, sannan ka gyara shi idan result bai yi ba. Kuskure na ƙarshe shine ka yi prompt sau ɗaya kawai. Idan result bai yi ba, sai ka ce AI bai iya ba. A'a, ka duba kuskuren, ka gyara prompt, sannan ka sake gwadawa. Idan ka ji daɗin wannan view kuma ka koyi wani abu daga ciki, ka yi mun follow, ka danna like, sannan ka share wa abokanka domin su ma su amfana. Za mu ci gaba da kawo muku darussa masu amfani.
Idan kuma mutum bai fahimci bayanin da na yi ba, so ga cikakken bidiyon da za ka fahimci yadda tsarin yake. Da farko za mu shiga ChatGPT, a ciki za mu yi wannan aikin. So bayan mun shige shi kamar da kuke gani haka, so kamar yadda na yi bayanin, ba wai za ka zo, zan nuna mana misalin kuskure na farko kenan. Shine abin da muke kira bad prompt, prompt ɗin da bai haɗu ba, wanda yake da ba daidai ba irin shi ake buƙata ba. Misali, ina son na yi prompt ɗin da zan kasance ina cikin ofis, kawai sai in zo in ce ina so a sa ni a ofis kamar haka ko? So ba haka ake so ba, ba haka ake so ba. Kun fahimta ko? Ba haka ake so ba. Abin da ake buƙata ba kawai ka zo ka ce ina so a sa ni a ofis, a'a, wannan ba haka ake buƙata ba. Abin da ake so kai tsaye, kawai in zo in ce masa ina so a saka ni a cikin, misali, ofis, ina riƙe da misali zan muku da biro, ina riƙe da biro, ina riƙe da, sorry, kun ga yana ɗan canja rubutun saboda yanayin abun da ya wataran kai da wasu wataran ina riƙe da biro ina rubutu kawai, tunda shi ya riga ya sani. Yanzu ka ga a zuciya na ai na san duk wanda yake riƙe da biro rubutu zai yi. Sai kawai na ce ina so a saka ni a cikin ofis ina riƙe da biro, amma a zuciya na san rubutu ne, sai ban faɗa masa ba. To shine bayanin da muke kenan. To sai ka gaya masa kana riƙe da biro, kana me? Ina rubutu. To kun ga wannan na bashi cikakken abin da nake yi. Kun fahimta ko? Ina rubutu, ina rubutu kawai. Ga wasu mutane a tsaye suna jira na. So ka ga wannan abun da nake nufi kenan. So ina so a saka ni a ofis. Menene nake so a saka a cikin ofis ɗin? Wannan na yi don ku fahimta ne, kun fahimta ko? Kawai a inda na zo na ce ina so a saka ni a cikin ofis. Menene kake so a saka a cikin ofis ɗin? A'a, hoto ne, wani samfur ne ko menene? Kun ga dai abun yana nufin ai hoto ne, amma ai ban bashi hoton ba. Kun fahimta ko? To abin da nake son ƙara fahimtar da ku kenan, ana son kai cikakken bayani saboda abubuwan sun kasu kashi daban-daban ne. Ka ga akwai hoto, akwai bidiyo, akwai voice, akwai poster, akwai abubuwa daban, akwai Samfur samfur iri daban daban. So dole ka bambanta duk abin da kake so ka faɗa masa. So sai ka dawo nan farko. Ka gane? Sai ka ce ina so a saka, ka gane? A saka ni, a saka min hotona. To abin da ma za ka fara ce masa in hoto ne kenan. Don mana misali da hoto ne. Ina so a saka min hotona. Kun fahimta ko? Ina a cikin ofis. Ka ga yanzu na gyara prompt ɗina. Kun fahimta? Kun ga na fara tun daga ƙarami ne. Da na yi muku yadda ba haka yake ba, sai na zo na gyara muku. Yanzu wannan ya zama prompt mai inganci. Ina so a saka min hotona ina a cikin ofis ina riƙe da biro. Wannan ya zama shine cikakken prompt. Saɓanin in zo in ce masa kawai ina so a nuno ni a cikin ofis. So misali bidiyo nake so na ƙirƙira. Bidiyon da nake so na ƙirƙira na ƙauye ne, a'a na birni ne, a'a na ina ne. So shi ma akwai tsarin shi. Bari in maka misalin shi kuma yadda yake. Sai ka zo ka ce masa misali za ka iya ka yi da voice nan gurin da ake taɓawa in magana kake so ka yi. Wannan 'yan recording speaker nan za ka taɓa sai ka masa cikakken bayanin ka. So amma ni tun da rubutu zan yi saboda kowa ya gane, so kawai bari na yi haka saboda wani lokaci ta yiwu wani ma baya ji. To kawai sai in zo in ce masa ina so a ƙirƙira min video prompt ɗin wani labari idan labari ne. Amma zan mana misali da labari. To amma bari in mana yadda ba daidai ba sai ka zo gane. In ce ina so a ƙirƙira min prompt ɗin video prompt kawai shi kenan, ko kuma in ce ina so a ƙirƙira min prompt ɗin bidiyo. To wane irin bidiyo ne? Kaga to ya zama na kayi wrong, sai ka zo ka gyara. Ina so a ƙirƙira min, kun fahimta ko? Ina so a ƙirƙira min bidiyo prompt na me zan ce? So misali kawai sai na mana misali da na soyayya kawai, na soyayya. So ina so a ƙirƙira min prompt na soyayya kawai sai kai shiru, bai yi ba. Soyayya ai ta kasu kashi daban daban. Sai ka ce ina so na soyayya mai ban tausayi. So ka ga na ƙara masa ko? To ka ga yanzu zai ɗan fahimce ni. To shi zai ƙirƙira maka domin labari ne tukuna. Ƙirƙira prompt bidiyo zai kuma kafin ka fara prompt ka nemi labari tukunna. Wannan na maka ba daidai ba kenan saboda ka fahimta. Ba kawai kana zuwa prompt ma zaka, in kana so a fim ɗin ka fita mai kyau ko wani bidiyon ka fita mai kyau, ba kana zuwa ka nemi prompt ba ne kawai. Ka nemi labari. Idan ka ga labarin yayi kyau, yayi yadda kake so, so sai ka juya shi, za ka mai da shi bidiyo sai a baka prompt ɗinsa. Da fatan an fahimta ko? So kamar da kuke gani kamar hakan nan. So duk da ma da bidiyon fa zai ɗan yi tsayi. So amma ina ga zan taƙaita nan domin zan mai da shi kashi biyu kawai. So da fatan an fahimta. Idan mutum akwai abun da bai fahimta ba ko yake da tambaya a kai, kana yawan yin prompts ya baka ka je ka ɗora sai rubuta maka ba zai yi ba, ko kuma ya yi failing, ko kuma ya nuna maka wannan ba zai yi ba da sauransu matsalolin da kake fuskanta. Kowace irin matsala kake fuskanta, ka zo ka yi bayani a comment. Insha Allahu zan mu share maka hawaye akan wannan matsalar taka in Allah ya yarda. Kada ku manta naku Sani YSK a kowane lokaci na alfahari da ku. Ku yi following ɗina, ku yi sharing ɗina, sannan ku yi comment da ra'ayinku. Kada a manta da liking, kuma kar a manta da sharing domin sharing yana sa 'yan uwa su ma su gani su amfana. Na gode, na gode, naku Sani YSK. Ku yi following ɗina, ku yi sharing, ku yi subscribers. I love you fans. Na gode, thank you.